Channel TV.
ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد عبد الله ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To ma'aziratan, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, gaskiya ba ni ne zan yi jawabi a wannan muhalli ba, don haka ban shirya komai ba. Bagtatan yanzu yanzu ne abin ya kasance dai ya zama lazim aka ce ni ne zan yi, saboda rasuwar da aka yi wa shi babban bako wanda zai yi jawabi a wannan muhalli na rasuwa, babbar rasuwa wacce ma ba kamar irin wannan rashi, rasuwa ta mahaifiya wanda aka yi wa ɗan uwa Malam Ishaqa Gano, wanda shi ne malamin da zai yi jawabi a wannan muhalli. Mun shirya mu zo mu saurari jawabi, to kuma ya kasance kuma an ce ni ne zan yi jawabi, kuma gaskiya dai ban shirya ba. To amma dai insha Allah, malamai falsafa suna cewa ma la yudraku kullu la yutraku kullu, abinda ba za a iya samun sa duka ba, to kuma ba a barin sa duka, sai a yi mata yassara kenan. To kamar yadda aka ji sanarwa ta gaggabata, na san har a social media haka an ji sanarwowi. A dama an saka ranar kamar Asabar saboda dacewar ranar 10 ga wata kenan, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi ce an haife shi ne, an haifi Imam Hassan al-Askari alaihi salam 10 ga watan Rabi'ul Thani a shekara ta 232 kenan. A wata ruwayar kuma 8 ga wannan watan. To sai ya kasance dai saboda waɗansu uzurori an ɗaga sai zuwa yau Litinin kenan, wanda zai kasance kamar ƙaba'i ne kenan tun da ranar ta shige. To a da yake akwai ƙarancin lokaci, ni kuma akwai ƙarancin tahayyo, tun da ba na je ne ina bincike ba, yanzu ne nake ɗan ƙoƙarin hararo abubuwan da ya kamata ƙila in ce, tunda magana ce ta magana kan imami masumi. Lazim ya kasance abubuwan da zaka faɗa masadir ne rubutattu, ba tsammani ko ina ganin haka ba ne. A'imma alaihi salatu wassalam, magana akan su magana ce mai girman gaske. To wannan majalisi mun taru ne domin raya al'amarin maulidin Imam Hassan al-Askari alaihi salam, wanda ina tsammani kamar wannan shine karo na biyu da wannan kamar kwamiti zan kira shi ko masu shirya wannan munasaba ta Imam Hassan al-Askari alaihi salam, wanda kamar akwai ƙarancin raya al'amarin ita wilada ta Imam Hassan al-Askari alaihi salam a cikin 'yan uwa. Sai kasance wannan kwamiti mai albarka, inda wasu bayan Allah suka tsaya tsayin daka ganin cewa ita ma wannan munasabar ta shiga cikin munasabobin da za a dinga rayawa duk shekara. To lallai wannan al'amari ne na alkhairi, kuma al'amari ne wanda yake na samun yardan Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya zo a ruwaya daga Imamuna As-Sadiq alaihi salam yana cewa: "Uhyu amrana, rahimallahu man ahya amrana." Kuraya al'amarin, Allah ya ji kan ya kawo da fi'ili madi, domin wa kana amrullahi qadaran maqdura. Tunda Allah zai bayar, to tunda Allah zai bayar, idan Allah zai bayar lokacin bayarwa bai ba, to ya bayar ko bai bayar ba? Ya bayar kenan. Domin shi Allah subhanahu wataala ba yana fata bane ba. Shi yasa ma malaman tafsiri irin kalmomin da ke zuwa da asa, asa an yakuna min al-muflihin, asa an yakuna kaza, sai su ce tabbas maimakon su ce ana fata. Domin shi Allah subhanahu wataala baya fata ko mai iko ne akan yin abu. In yace asa, yana nufin ya tabbata kenan. To don haka kaga wannan al'amarin raya al'amarin Ahlul Bait alaihi wassalatu wassalam ne, kamar yadda umarni daga Imamu na As-Sadiq alaihi salam ya kasance. To Imam Hassan al-Askari alaihi salam an haife shi ne a garin Madina. Dan gyara dangane da wanda ta karanta an takaitaccen tarihinsa.
An haife shi ne a garin Madina. Shi Askar ɗin daga baya ne waɗansu zuru suka faru, ya kasance imam ya baro Madina, ya kasance ya dawo Samarra ta cikin Iraq. To garin da ya zauna shi ake kira Askar. To don haka ne sai kasance ana kiransa da Askar. Mahaifinsa ma ana kiransa da Al'askar, domin gurin ziyarar su ma za ka ga an rubuta a gurin ziyarar Imamainil Askariyaini, a haka ake kiransu. Wani nisba ce ga garin Askar, wanda shi Imam alaihi salam yana daga cikin masu shekaru a duniya. Gaba ɗaya shekarunsa daga farkon haihuwarsa zuwa komawarsa ga Allah subhanahu wataala shekarunsa 28 ne, domin a shekara ta 232 aka haife shi, ya kuma yi shahada a shekara ta 260 daidai. A lokacin sahibul asr wa zaman yana da shekaru 5 shi kuma daidai a duniya. To ya kasance kuma shi Imam alaihi salam, ittifaqar ruwayi sun nuna cewa shine imami mafi ƙarancin mudda imama a cikin jerin ayyuma alaihi wassalatu wassalam. Imamarsa shekaru 6 ce duka, shekaru 6 ce daga rasuwar mahaifinsa Imam Ali Alhadi zuwa shi kuma muddar da ya ɗauka ta imamanci shekaru 6 ne. Da haka shine imami mafi samun ƙarancin shekaru a tsayuwa a lokacin imama ɗinsa kenan, ta shekara 6 ce kawai. To an haife shi ne a wannan gari na Madina a shekara ta 232. An ce ya daidai ne da watan Disamba na miladiya na shekara ta 860 da 46 kenan miladiya, a lissafin miladiya, a watan Disamba ne. To Imam Hassan al-Askari alaihi salam, kamar yadda muka sani, shine imami na 11 a cikin jerin a'imma alaihi salatu wassalam su 12, shine na 11, kuma shine Allah ya ga dama ya zaɓe shi, ya kimsa hasken, ya kimsa sahibul asr wa zaman a cikin tsatsonsa, ya kasance shi ya haife shi, kuma shi kaɗai ne ɗansa, kamar yadda mai tarihi ta karanto mana. Ruwayoyin da suka kafi inganci shine shi kaɗai ne ɗan da ya haifa. Na akwai wata ruwaya da naga cewa yana da 'ya'ya kamar uku, akwai ko Fadima da wace. To amma dai ruwayar da tafi inganci, bai haifi wani ɗa ba sai sahibul asr wa zaman, ta hanyar Sayyida Narjis, wanda ita ce matar Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Ita ta haifa masa sahibul asr wa zaman. Kuma mahaifiyar shi Imam Hassan al-Askari alaihi salam ana kiransa da Hudayf ko kuma Susan ko Salim. Akwai dai sunaye haka da ake kiranta da su irin makamancin wannan. Alkunyar sa kuwa, ana masa alkunya. Akwai abin da Laraba suke kira da alkunya. Alkunya ya bambanta da al'ismu, kuma ya bambanta da allaqabu. Alkunya, Larabawa sukan yi wa mutum ita galiban da ɗansa na fari. Na'am, wani lokacin ma sukan yi alkunya ba ma da ɗan da mutum ya haifa ba. Kai, akan ma yi wa mutum alkunya wanda ma bai haihu ba. Saurayi ma sukan masa alkunya, sai su ce masa baban wani. Ba suna nufin ya haifi wani ba, kawai alkunya ce. Kamar yadda ake kiran sahibul asr wa zaman Abul Qasim, akwai alkunyar sa ta Abul Qasim, wanda ma'aiki ya ce alkunya sa irin alkunya ta ce, kaga sunan shi Abul Qasim. To tambaya nan, sahibul asr wa zaman yana da ɗa mai suna Qasim? To su Laraba sukan yi alkunya dai haka, sun saba irin wannan ɗin. To shi Imam Hassan al-Askari alaihi salam akan mai sa alkunya ne da Abu Muhammad. Wannan ita ce alkunyarsa, wato an masa alkunya da ɗansa tilo, sahibul asr wa zaman kenan, wanda su zanannen sunan sahibul asr wa zaman shine Muhammad. To sai ana masa alkunya da Abu Muhammad, ma'ana baban Muhammad. Laƙabobinsa kuwa, yana da laƙabobi da yawan gaske. Ana masa laƙabi da Arrafiqu, ana masa laƙabi da Azzakiyu, Alfadilu, Alkhalisu, Al'aminu, Annaqiyu, Almurshidu, ga dai sanan ila akhirihi. Yana da laƙabobi masu yawan gaske. To kuma Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya rayu ne bayan ya taso a garin Madina, daga baya dawo Iraq, a nan Samarra. An ce garin Samarra ɗin asalin sunan shine Surra Marra'a. Asalin sunan kenan Surra Marra'a, an faranta cikin duk wanda ya gani.
Me yasa? An ce gurin guri ne mai yawan shukoki kore, in ka je garin to zaka ga kore sha, sai kasance ka san kalar kore takan saka nutsuwa da farin ciki saboda yawan shuka da noma da suke a wannan area. Sai ana kiran wannan garin Surra Marra'a, an faranta cikin duk wanda ya ga gurin, wato duk wanda ya je zai ji malam ya ji daɗi da nutsuwa a cikin ransa. To da tafiya ta yi tafiya sai ya kasance an takaita suna ana cewa Samarra, Surra Marra'a ne sanin su. To nan ne garin da ya zauna, kuma ya yi a zamani da sarakuna na Banul Abbas kamar irin su Al-Mu'tamid Al-Abbasi, Allah tsine masa albarka, wanda shine ma ya shahadantar da Imam ɗin, shi ya shahadantar da shi Al-Mu'tamid Al-Abbasi da sauran sarakunan Banul Abbas waɗanda sun gallaza masa ba ƙaramar gallazawa ba. An ɗaɗɗaure shi lokaci bayan lokaci, ya zauna kurkuku daban-daban daban-daban daban-daban, ya wahala a rayuwarsa. Bilhassali ma shahadanta ya yi shahada ne yana a cikin hali na ɗauri da ƙangi, aka saka masa guba kuma ya kasance ita ce ta yi dalilin shahadansa. To kuma kamar yadda muka sani dama sunna ce ta Allah subhanahu wataala, a duk lokacin da Allah ya turo mai kira, in lokacin turo annabawa ne ko kuma wani murshidi, in lokacin kamar ausiya ko ma ba lokacin ausiya ba, wani mujaddidi misali wanda yake yunkurin kawo sauyi a cikin al'umma, me za su yi masa? Za su karyata shi ne. Kullama ja'a ummatar rasuluha kadzabu. Duk lokacin da wata al'umma manzo ya zo mata, me za su yi masa? Kadzabu, sai su karyata shi. Kadzabat qablahum qaumun nuhin wal ahzabu min ba'dihim wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu wajadalu bil batili liyudhidu bihi al haqq fa akhadtuhum fa kayfa kana iqab. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ai kafin su mutanen Nuhu sun karyata manzanni da Ahzab ɗin da suka biyo bayan mutanen Nuhu, kuma kowace al'umma tana yunƙurin ta kama annabin ta kashe shi. To shi ma Imam Hassan al-Askari abin da ya faru kenan, ya kasance ya wahala, ya sha jarabawi daban-daban. An ce akwai wani tsinanne a cikin fadawan Banul Abbas wanda mugu ne, dogari ne haka. Ya je ya yi shawara da matansa, ya ce wallahi, har da rantsuwarsa, ya ce wallahi sai na takura wa Abul Hassan, sai na yi dalilin da zan da sai na yi dalilin da ni ne ajalinsa. Matarsa take ce masa ka fita batun bawan Allah na, me maka ne? Me maka ne? Ba shi da aiki ba ibada ba da neman kusanci ga Allah subhanahu wataala, bai taka muku ba, bai karya muku ba, kai ko kuma makana yunkurin ka takura shi. Ya ce to tun da kin mana wannan nasiha, ka san aka yi mutum nasiha me ya kamata ya karɓa ko? In aka yi wa mutum ya nuni akan ce abin da zai bai dace ba, kamata ya karɓa ko? To shi wannan da yake fajiri ne sosai sai ce to ta dalilin nasiha nan da kika yi man cewa in tausaya masa, gobe gobe zan jefa shi cikin naman jeji. Matar ta ce kar ka aikata, ya ce wallahi sai na aikata. Haka ko ya je ya ɗauko Imam alaihi salam daga kurkuku, ya nemi izinin sarki na wannan lokacin na Banul Abbas, ya ce ina son abin dama in jefa wannan wato rafidi ɗin, haka suke kiran a'imma da mabiyansu rafidi, wato wanda ya yi tawaye ya kauce wa hanyar da aka gada kaka da kakanni, ya kauce wa abin da masarauta ta tabbatar. Ya ce wallahi sai na jefa shi. Sarkin ya bashi dama, ya ce ka je ka jefa shi a cikin zakoki. Haka ya kama Imam Hassan al-Askari alayhi salam ya ɗaɗɗaure shi, ya buɗe gidan ajiye naman jeji ɗin. Zakoki da sassafe suna jin yunwa, suna buƙatar abinci. Ya buɗe ƙofar ya jefa Imam Hassan al-Askari alayhi salam a ciki, ya sauri ya rufe. Da haka suka ɗan koma gefe suna jiran idan zakokin sun cinye nama su zo su tarkata sauran ƙasusuwan su binne. To bayan ɗan lokaci fa da suka koma sai suka tarar da Imam ya yi sajada, zakoki sun koma gefe suna kallonsa.
Zakin ya je yana sansanar jikinsa, wannan zakin ya koma ya je yana sansanar jikinsa, yana shakar ƙamshin annabta. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. To yanzu waɗanda suke wannan ta'adin suna ina yanzu? Ba labarinsu, kaburburansu ma ba a san inda kaburburansu yake ba. To haka Imam an ce sai ya kasance Imam ya fito, a zakokin ma suka rako shi har ƙofa, ya fito sannan suka koma. Wannan ya sha faruwa ga a'imma daban-daban ko? Akwai kissa Zainab Alkadiba ko? Wai wata ce, ina tsammanin jamanin Imamu Jawad alaihi salam ne ta bayyana, wai ita ce Sayyida Zainab, yar uwar Imamu Zainab wacce ta yi shahada ma shekaru aru aru da suka wuce, ta ce ita ce Sayyida Zainab ta dawo ne. Wannan imamin na wannan zamanin sai yake cewa to ku ƙyale ta, shikenan. Mu Ahlul Bait muna da wata alama, akwai alamomi da yawa da ake gane, amma zan ba da alama ɗaya a jarraba ta, in Sayyida Zainab ce shikenan za a gano. Ya ce Allah ya yi wahayi ga naman jeji ba su cin 'ya'yan Fadima. Naman jeji ba su cin 'ya'yan Fadima. A imma ba ta inda za a yi naman daji ya kama jikin a ɗaya daga cikin a'imma alaihi salatu wassalam, ba zai yi ba. Haka ma annabawa Allah ya ba su wannan. Shi yasa kissar Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da suka zo masa suka ce masa inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'b wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Mun je muna wato kiwo, muna wasa, sai ya kasance kura ta zo ta cinye Yusuf. To an ce a wata ruwayar an ce a cikin dajin din an je an kamo wata kura, suka zo da ita. An ce su suka kamo kura, suka ce kun ganta wannan kura ce ma, wai domin su tabbatar da evidence, ga evidence ma ga kurar. Suka zo da kurar su ɗan uwan Annabi Yusuf alaihi salam. Da ta zo gaban Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya ce ke kika taɓa man ɗa? Ta ce wallahi ba ni ba ce ba. Ta ce ai ka san ba mu cin annabi da 'ya'yan annabawa, bayan da za a yi ci Yusuf. To 'yan uwansa sai suka yi kwatakes. To irin wannan ɗin sai kasance ita wannan Zainab ɗin wai mai ce ita ce sai da Zainab ta dawo. Sai imamin ya ce ku je ku jefa ta a cikin naman jeji, a cikin zakoki. In zakokin suka taɓa ta suka ci namanta, ƙarya take. In kuma kuka ga naman daji ba su yi mata komai ba, to mun yadda ita ce sai da Zainab ne. Maraba da dawowa kenan. Imam ya san ƙarya take dama, amma dai ya gaya musu ne a bi ta wannan hanyar. An ce sarkin wannan lokacin ya ba da dama, ya ce to shi kenan aje. An ce lokacin da aka je gurin zakokin, Imam ya ce zan fara shiga domin ku gaskata naman jeji ba su cin 'ya'yan Fatima. Sai ya fara shiga cikin zakokin yana rarrashin su, yana taɓa kansu, su kuma suna shafar jikinsa, suna shakar ƙamshinsa mai albarka. Sai ya kasance a daidai wannan lokacin, masha insha Allah. In ci gaba kawai? Allah Muhammad. Sai ya kasance waɗannan naman jeji ɗin kenan suka dinga shakar ƙamshin Imam alaihi salam. To sannan ya kasance bayan Imam ya gama sai ya fito. To na'am, kafin fitowar Imam sun lura wani tsohon zaki wanda ya tsufa, shine tsoho a cikinsu, ya zo wurin Imam yana magana da Imam, Imam yana haka. Sai Imam ya ce masa da Larabci, ya gaya masa ya ce zan aikata ba matsala. Sai zakin ya koma. To bayan ya fito shine sarki yake tambaya a kai, mun ga fa kana magana da wani zaki ka ce masa ba matsala. Ya ce eh, shi wannan tsohon zaki ya kawo man karar zakokin ne, su zakokin samari ne, matasa ne, suna da ƙarfi. Ya ce dan Allah ya dan manzan Allah kai musu magana, in an kawo abinci sai su cinye su banne, duk na rame na tsufa ba na iya faɗa da su.
Sai su ce ina masu fanni? Shine Imam ya ce zan musu magana. Kuma Imam ya gaya musu, ya ce kai zakokin, duk sanda aka kawo abinci kar ku ƙara ci sai ya fara ci, tun da tsoho ne. In daga baya in ya rage sannan ku ci. Suka ce to ba za mu ƙara ba. Sai sarkin bai yadda ba. Sarkin ya ce kai, ba mu yadda da wannan ba, bari mu ba su abinci. Sai aka jefa wa zakokin abinci, ba zakin da ya taso, duk suka zauna, sai da wannan tsohon zakin ya zo ya ci abinci sannan zakokin suka zo. Sun ji maganar Imam alaihi salam. Ashe zakoki sun fi wasu 'yan adam kima. Zaki ya bi maganar Imam, ga mutum shi kuma ma ya tihi min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. To wannan ya faru. To ita kuma Zainab ɗin sarki ya ce ki shiga. To nan fa ido ya raina fata. Ta ce a dama dai gaskiya ba da gaske nake ba, kaza kaza. Ya ce wallahi sai kin shiga, tunda sarakunan Banu Abbas ne, in rashin imani ne shi ya fita rashin imani, dama miyagun sarakuna ne. Ya ce sai kin shiga ko da ƙarfin tsiya. To haka yasa dogarawa. To haka sanya dogarawa kenan suka cincibe ta suka jefa a cikin zakokin, kuma haka zakokin suka taso kanta suka cinye ta. Ya kasance khasirar duniya wal akhirah. To Imam Hassan al-Askari alaihi salam kaga yana daga cikin jerin a'imma alaihi salatu wassalam waɗanda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka su, ya fifita su, ya ba su darajoji da karamomi wanda bai ba wa wani ba a cikin halittu irin nasu. Yana cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya sharrafa ya ɗaukaka, kamar yadda Imamu na As-Sadiq alaihi salam a wani faɗarsa yake cewa ku sama muna ubangijin bauta, abinda ba wannan ba ku faɗi komai akan mu, mun wuce haka. Me Imam ke nufi? Kar ku ce muna Allah, in ba wannan ba ku faɗi komai, duk abin da kuka faɗi za mu ce a'a, ba mun wuce haka ai. To a imma alaihi salatu wassalam darajojinsu da matsayinsu ya wuce dukan da ake tsammani. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka su, ya fifita su a cikin halittu duk waɗanda suka yi zamani da zamaninsu. To don haka shi ma Imam Hassan al-Askari alaihi salam Allah subhanahu wataala ya bashi baiwarwaki masu yawan gaske wanda za mu kwana nan muna yi ba za mu iya faɗar ko mai ishar daga cikinsu ba. To akwai wata kissa wadda Ibn Sabbag al-Maliki ya kawo. Wannan kissa ɗin ta ɗan shahara a cikin littattafan Ahlus Sunna, amma sukan juya ta ne sai su ki faɗin wanda abin ya faru da shi. To da Imam Hassan al-Askari ne wannan abin ya faru. An ce akwai a wata shekara a nan Samarra sai ya kasance an yi fari na ruwa, ba ruwan sama tsawon lokaci. Sai sarkin wannan lokacin na Banul Abbas ya umarci al'ummar musulmi cewa su fito a yi sallar roƙon ruwa, a yi addu'a. Kwana ɗaya, kwana biyu, uku jere ba a yi ruwa ba. Sai waɗansu kiristoci suka samu labari, suka ce to mu bari mu nuna musu mu ne muke tare da gaskiya. Ƙarƙashin jagoransu babba suka fito suka yi addu'a. Jagoran nasu yana cikin addu'a ruwan sama ya sauko ko'ina ruwan sama. Musulmi sun yi addu'a ba a samu ruwan sama. Kiristoci suka fito sai ga ruwan sama. Ruwan sama aka yi ruwan sama sosai. Gobe ma kiristocin suka sake fitowa suna ɗaga hannayensu sai ga ruwa. Jibi ma haka suna ɗaga hannayensu sai ga ruwa. Sai shubha ta shiga cikin imanin masu raunin imani, ce a akwai matsala ba, anya ko ba abin da suke akai shine daidai ba. Abu ya rikice cikin gari, sarki ya rasa yanda zai yi. Sai magana ta je ga Imam Hassan al-Askari alaihi salam, a lokacin yana kurkuku hannun wannan azzalumin sarkin. Sarki ya ce ka ji matsalar da ake ciki ya dan manzan Allah, mun san cewa wallahi ba wata matsala da ba ku san yadda za a warware ta ba, ka warware muna wannan mushkila. Mun je mun yi addu'a ba ruwa kwana uku, su kuma kiristoci sun fito, duk sanda suka fito sai an yi ruwa kama da bakin kwarya. Yanzu hakan ma abin da ake magana ruwan ya isa haka.
An yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, amma musulmi sun fito ba yi ba. Me ke faruwa? Sai Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya ce, ku sake kiran cewa a fito roƙon ruwa, kiristocin su fito su yi addu'a a yi ruwa, ni kuma zan fito zan gaya muku sirrin wannan abin, ƙarya suke. Sarki ya kira ya ce to kiristocin su sake fitowa a gaban Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Kowa ya bai san sirrin wannan abin ba, ana kallon Imam, to me yake faruwa ne? Babba daga cikinsu ɗin ya ɗaga hannayensa, yana ɗaga hannayen sai ga ruwan sama a gaban Imam Hassan al-Askari alaihi salam. Sai Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya kira wasu dogarawa ya ce, ku je hannun can nasa, ku lura da kyau, ɗaya daga cikin hannayensa a maƙale yake a hakan, ɗayan ne a buɗe, ku je ku bankara hannun ku fito min da abin da ke hannun, shine sirrin ruwan sama. Sai suka je suka kwato wannan abin da ke hannunsa, a ce wani ƙashi ne na ƙashi na mutum. Sai Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya ce, to yanzu kai addu'a a yi ruwa. Kiristan ya ɗaga hannaye, yana ɗaga hannaye sai sama'u ma ta yayi gabaki ɗaya, rana ta fito, kawai alamar ruwa ba. Sai Imam Hassan al-Askari alaihi salam ya ce, kun san menene? Ƙashin wani ne daga cikin annabawan Allah suka fito da shi cikin kabari, suka yanki wani ɓangare na ƙashin yatsansa. Su kuma annabawan Allah ba inda za a yi rana ta kalli ƙashinsu, ruwa za ta yi. In dai sama'u ta kalli jikin annabi ana buƙatar ruwa, lazim ta zubo ruwa. Da haka sai ya zama Imam Hassan al-Askari alaihi salam shi ya fitar da al'ummar musulmi a wannan lokacin daga wannan sarƙaƙiyar da matsalolin. To a da yake lokaci ya ja, gaskiya na san akwai ajanda ta gaba, kuma ga magariba ta karatu, ga shi ni kuma ban shiryo ba, ɗan abin da na iya tunawa ne na iya faɗa. A nan zan takaita, ina mai cewa masu shirya wannan maulidin na Imam Hassan al-Askari alaihi salam, wannan kwamiti mai albarka wanda shine karo na biyu da suka shirya wannan maulidi, Allah subhanahu wataala ya ƙara dafa musu, ya ƙara shigewa a gaba, ya ƙara ba su kuma jin raya irin waɗannan munasabobin wanda a cikinsu ne ake samun yarda Allah subhanahu wataala. Muna neman Allah ya karɓa mana ga baki ɗaya, Allah ya ba mu albarkar wannan Imam Hassan al-Askari alaihi salam, ya sanya mu cikin waɗanda za su ziyarce shi a nan duniya da kuma cetonsa a lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-aliyyal azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
UG Channel TV.